Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 12 na marubuciya Mumin Musin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A bayar ta sa ta tada sallah, sai da ya raka huɗu kwarara sannan ya sallame. Ita ko a gabansa sai da ta shi da masu dogon surori, duk da a ciki ciki take karatun. Wata durowa da ke ɓangare ya buɗe, ya ɗauko Qur'ani ya bata. "Yi min karatu in ji, yau safiyar Juma'a, karanta mana Suratul Kahfi." Murmushi ta yi mai ɗan karen kyau wanda tunda suka haɗu bai gan shi ba. Buga a ƙirjin shi yana ambatan sunan Allah, yana ambata wannan yarinya ba dai kyau ba, masha Allah. Tilke ni za kai? Ba dan ina son karatun ba da ba zan yi kaje ba. Tana asawar Qur'ani ta yawo ziya tare da bismillah. Tun a nan ya tabbatar akwai tajwid a cikin bakinta. Bai sake tabbatar da cewa ta iya ba sai da ya ji sautin kira'arta. Hakika sakin baki yana kallon ta. Bata damu ba dan ji take wani daɗi yana rasa ta duk sanda take karantawa. Jingina ya da gadon ya rungume hannu, idansa ko gifta ba yi saboda kallon bakinta. Bata gama ba sai da aka fara kiran sallah asuba. Sannan ta rufe ta tashi ta raka ta rufe, sannan ta ɗora asubar. Ta gama ta zauna ta yi azkar ɗinta na safiya. Sannan ta haye gado domin idan ta har rufewa yake saboda bacci. Kamar su ta saka ya koma don alajabinta. Bargo ta ja za ta rufe, ya riƙe shi yana kallon ta. Ya matsa fuska ta kamar ce kuka, ta ce, "Ka yi wa Allah ka bar ni bacci, wallahi bai isan ba. Kaina ciwo yake yi. Idan na barki kika koma, makara za mu yi." "Makara ina za mu kuma daga nan? Kuma wani wajen za ka da ni? Na shiga uku ne yar daɗi." Kunu ya sha ce, "Kar na sake jin kalmar kin shiga uku a bakin ki. Ki kwanta baccin awa guda na baki, zan fita yanzu idan na zan fita yanzu." "Na Allah ka kara min minti 30." "Na kara miki, amma kar ki sake da baki tashi ba." Shigewa bargote tana magana can ƙasa ƙasa. Si shegiyar takura, ni na bani wallahi rayuwata tana cikin gwale-gwale. Ni ba a saba da yi min haka ba. Shi kuwa kamfani ya je ya tattaro duk wasu document ɗinsa da ya harhaɗa zai isar can ofis ɗinsu. Sun yi waya da Baba Abbas, ya ce zai je can Jambulo ya jira shi don yana son ya yi magana da Nadiya tunda jiya ciwon ta bai bari sun yi ba. A lokacin shi kuma har ya shiga kamfani. Mai gadi ne kurin suka gaisa, ya wuce ciki yana addu'ar. Har ya fita bai haɗu da kowa ba. Nan bai san barin kowace irin ƙofa da za ta kawo zargi a kan shi. Sai dai kash, yana zuwa bakin ƙofar ofis ɗin su ya tadda ƙofar buɗe. Ya tura ya shiga, Sahabi ya tadda aikin kurin yake yi. Dagowaye yana kallon sa cikin kallon tuhuma. "Yalla bai, kai ne?" Murmushi yana ba shi hannu suka yi musaba. "Wallahi ni ne, ashe kana nan kana ta aiki. Ban zaci samun kowa ba, ganin garin bai karasa wayewa ba. Ai ni nan na kwana. Ogaje ya matsa lamba, idan ban yi wasa ba wallahi kujerar nan tawa zan rasa ta. Abubuwa suna ta cabewa, duk ban san yadda aka yi ba. Da alama da an yi min kutse cikin aiki na. Abin da tunda na fara aiki na da shi hakan bata faru ba. Tabɗi jam. Na tausaya maka Sahabi, Allah ya fidda ka. Na zo ne na ɗauki tarkace na, ka san mun samu kanmu cikin waɗanda za su je kedi. Waɗanda aka ɗauka a kamfanin can." Zaro idanuwa Sahabi ya ce, "Na taya ka murna sosai, dan zaka samu kuɗi ba kaɗan ba. Amma ina baka shawara, duk abin da ka gani ka kauda idonka, in ba haka ba zaka shiga matsala. Ba a yi wa shishigi cikin harkokinsa, ina maka fatan sa'a." Wannan maganganun suka sake samu shi ƙwarin gwiwar aiki tukuru a can ɗin har sai ya cika aikinsa. Murmushi ya saka mishi ya ce, "Na gode da shawara Sabi, kai ma Allah ya raba ka da je lafiya." Ofis ɗinsa ya shiga ya ɗauko jakarsa ta zuwa aiki, duk wasu abubuwan da ya samu a zuwansa na ɗan lokaci ya tattara su ya saka a ciki. Dole sai ya ɗauki kwamfuta guda cikin waɗanda ya tadda saboda yana da ajiyarsa a ciki. Amma gudun Sahabi ya ɗarsa wani abu ya sa shi ya buɗe ta ya kunna barbar tashi ya fara tura duk wasu abubuwa da ya samu. Yana yi yana kallon agogo. Shida ta yi har da minti 10. Nan da nan suka shige. Ya goge na cikin tasu kwamfuta ya tattara ya rufe komi ya zuge jakarsa ya fito. "Saduwa alkhairi Sahabi," suka yi musaba yana yi mishi Allah ya kiyaye. Gudu ya sosai don baba ya ce mishi yana cikin falonsa yanzu.
Su Nura ya kirawo ya ji idan ya taho daga Kaduna, yake sanar da shi ai shi asuba a cikin Kano ta mishi. Gashi nan yana break, zai karasa gidan innar. Direba ma ya ce yanzu haka yana gidan innar, an ba shi kalaci yana yi. Bai daɗe bai isa gidan, shaf shaf ya shigo suna gaisawa da baban. Ka nutsu ka shirya da kyau, dan jiya ba zai samu shiga kamfani ba sai jibi. Dan na haɗa shi cakwakiya da Minista Abdulkadir. Ka san su ne suka kai mata wannan farmakin. Dan haka ya samu masaniya, shine ya tattaki shekaran jiya ya bi shi har Abuja. Rigima suke yi ba yar karama ba, dan ya ce shi ya san ya tura a sato ta ba dan komi ba sai dan takardun nan da ke cikin jakarta da na baka su. Ya ce amma tabbas bayan shi akwai wani, dan su ne suka zo da bindigu suna harbi. Rayuwarsa suke nema biyar haƙi da gaskiya. Yanzu dai jiya ya ki yarda bai da hannu wajen ɗaukar ta. Suna can suna rigima har gaban shugaban ƙasa. Ka yi ƙoƙarin ɗauke hankalinsa daga nan baba. Don haka dole zan sake kulawa sosai a kanta. Bari na ga idan ta tashi sai na kirawo maka ita. Ya wuce ɗakin nata, tana zaune saman sul tana busar da gashin kanta. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kai, ufan bata ce mashi ba. Jingina kafaɗar sai da ƙofar ɗakin ya ce, ki tashi ki saka kaya, ga babanki Abbas na falo ya zo ganin ki. Saurin juyowa ta tana miƙewa tsaye. Nan da nan fuskar ta ta ƙawata da annishuwa. Na gode Allah zuwa ya maida ni gida ko na gode maka da ka kira shi, Allah ya biya maka bukatunka. Kamar ka san wallahi na gaji da zama da kai, jina nake kamar cikin prison. Ɗauke kai yana murmushi wanda ya kubce masa dan ya ga dramar da za su yi yanzu ita da baban nata. Na baki minti 10, ba za ki bata min lokaci ba, kar ki bari na sake dawowa ɗakin nan. Harara ta danna mai tana bin bayan shi, ta ja dogon tsaki ta nufi kayanta, ta fito da su cikin jakar da ya shirya mata jiya. Shegen mutum sai isar banza da hofi. Wallahi da ba na alƙawarin da ne ba da sai ka gane kuranka, kuma ka ci sa'ar ina tsoron tsawa. Allah da ka sha wuyata. Tana saka wasu riga da wando da t-shirt pink and blue ne, ta sha kwalliyar duwatsu. Wandon ma blue ne amma ba jeans ba ne. Cotton ne, sai ta koma kamar wata ba Indiya. Jacket ta ɗora a sama baka, ta gyara gashinta, sai ta sa pink ɗin mayafi ta rolling da shi. Da hasarar ka idan ka ganta sai ka ji kamar ka sace ta karuga. Ta yi kyau sosai. Falon ta nufo da jaka a hannunta wacce ta ɗauko ta da ƙyar, tana tafiya cikin gayinta. Dole hankalin namiji ya gushe idan ya tsaya yana kallon tafiyarta. Hakan ce ta faru da Khalifa. Nan bakinsa a ƙasar kuwa ya, amma ganin baba sai ya wayance kamar bai ga komai ba. Nan ko idan sa sai kokowar sake kallon teke, yana mamakin yadda komai ta sake wake mata. Baba, na gama shirya, mu je, na kagara na koma na ga daɗi. Wallahi na yi bala'in kewarsa. Hannu ya mika mata cikin tattausan lafazi ya ce, zo nan ya albarka. Cikin azama ta isa inda yake, tana zama kusa da shi tana makale masa a jikinsa. Nadiya, ba wajen daɗi zan kai ki ba, ki ɗauka ke da daɗi kuma sai bayan wani lokaci wanda ni kaina ban san shi ba. Abin da nake so da ke shine, kin ga Nadiya, kin kai matakin girma da ya kamata a ce kin san me kike ciki. Ya dace a ce kulawarki tana hannun wani, sannan kwakwalwarki da zuciyarki suna aiki. Akwai abubuwan da ya dace a ce zuwa yanzu kin gane su, kin kuma nemi sani, amma kullum sake koma yarinya kike. Yanzu ba lokacin dogon bayani ba ne. Abin da nake so da ke Nadiya, ni dai ba zan yi abin da zai cutar da ke ba, za ki gane hakan nan gaba. Wannan da kike gani yanzu ya fi kowa iko da ke, ya fi kowa kusanci da ke. Umarninsa shine abin da nake so ki bi, ki kuma kiyaye. A yau sati guda kenan da na ɗaura miki aure, shine mijinki Nadiya. Baba, ta faɗa cikin ƙara tana rufe bakinta tare da miƙewa tana ja baya. Hannunta har rawa yake tana nuna Abu Khalifa. Ta ma kasa ci gaba da maganar. Tuni idanuwanta ya ciko da ƙwalla har sun fara zuba. A hankali take sulalewa ƙasa, dirshan ta dafe kanta. Hirarta da matar yau take dawo mata kamar lokacin take gaya mata. Ki yi min alkawarin idan kika san matsayinsa gare ki ba za ki yi abin da zai bata min rai ba.
Kin san meye bana so? Pretty, bana son kina ɗaukar komai da zafi, ki kasance mai dannan zuciyarki. Ki mance nasiha da na miki. Na ce miki Allah subhanahu wata'ala yana son bayansa masu shanye fushi. A duk sanda kika ji wani abu da ya ɗaga miki hankali, ki kasance mai furta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ta maimaitawa, ina mai tabbatar miki zaki ji zuciyarki ta yi sanyi. Bakinta yana rawa take karanto ta addu'o'in da take jin cikin kunnenta, dan ji take yi kamar sannan take furta mata su. Tana kuka tana ambatan su, tana sheshekar kuka. In har kin yarda da Allah, to ki mika masa dukkan lamuranki, ba shakka zai zubance lamarinki. Kuma in har kika ɗauki abin da nace miki, to rayuwarki da wannan mutumin rayuwa ce mai kyau da inganci. Amma sai kin yi haƙuri, sai kin zama jaruma wajen jure daɗi da wuya. Hakika rayuwarki tana buƙatar taimako. Ki ɗauka wannan shine mataimakin. Ki yi min alƙawarin jure wuya da daɗi, ki mishi biyayya. Ajiyar zuciya take yi tana goge ƙwalla tana jan numfashi. Ta rago idonta da suka ɗan canja saboda kukan da ta yi. Baba, kana iya tafiya, zan yi da abin da kace, kar ka damu in dai a kaina ne. Mamaki, alajabi da tsabar ɗaure kai duk suka kama shi da Khalifa. Ko kusa bai kawo haka abin zai zo ba. Dan dai tunaninsa tana nan tana murje-murje tana bala'i da rashin kunyar da ta saba. Yunwa nake ji, ba zan iya tafiya ban ci komai ba. Ta faɗa kamar ba ita ce ta gama rusa kuka yanzu ba. Ajiyar zuciya kurin take ja, ƙasar ranta kuwa Allah kaɗai ya san wutar da take ci. Ƙuna take ji nan cikin zuciyarta, wannan shine mijinta da shi aka ɗaura aurenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanda kika ga abu ya faru da ke wanda ba kya so, to ki yi haƙuri ki ɗauke shi matsayin kina so. Ko da ba kya so din, domin haka Allah ya tsara kaddarar ki za ta zo. Kar ki manta yadda kaddara mai kyau da mara kyau imani ne, Pretty. Duk sanda kika ce dan yana ayyana miki wani abu, ki saurin furta a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kuma astaghfirullah wa atubu ilai. Bakin ta ji yana furta astaghfirullah tare da auziya. Kasa wata doguwar magana baba ya ce, shikenan Nadiya, zan riƙa zuwa ganin ki, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Sadiq mutumin kirki ne, zai kula da ke, kin ji ko? Daga mishi kanta kurunta dan idan ta ce za ta yi magana kuka za ta yi. Bakinta zai iya kubcewa har maganar banza ta fito. Tsabar yanda ranta yake tafasa. Khalifa ne ya miko mata ti mai zafi mai kuma kauri tare da buredi. Ki rage yunwar da wannan kafin mu tafi na siya miki abin da kike son ci. Sallama suka yi da baban ya raka shi sai da ya tafi ya dawo. Ta sace yana kallon ta kamar TV. Lamarin ta ƙara rikita mishi kai suke. Ko inda yake bata kalla ba, dan idan ta kalle shi ba shakka harara za ta auna mishi. Ba ta so ta yi rashin biyayya ga wannan matar. Don komai ta umarce ta sai ta ji ba za ta iya takewa ba. Baya ga haka tana tsoron ta yi abin da Allah zai kama ta da laifi. Tana gama ya ɗauki jakarta yi wa baba sallama ya ce su kula da gidan da kansu, zai rinka yi musu aiki idan ya samu lokaci kuma zai zo. Haka suka fito. Tana biye da shi kamar za ta yi bindiga, haka take jin zuciyarta. Allah kaɗai ya san ƙunar da take ji. Gaba ya buɗe mata ta shiga, ya sa jakarta a baya, sannan shi ma ya shiga. Ya tada motar suka bar gidan. Har suka isa gidan inna uffan bata ce ba. Fuskar ta murtuk babu alamun rama, shi yasa ya kama kanshi dan idan ya ce zai kula ta rashin kunya za ta yi mishi. Sai da suka shiga unguwar ta ga wani mai sayar da gilas kala-kala. Ta ce, ka siya min gilas, me za ki yi da shi? Tsaki ta ja kaɗan tana kau da kai, bai san maganar ma kamar za ta mutu idan ta yi mishi take ji ba. Ni dai ka siya min malam. Ni kike watsawa? Kwalla ce ta silalo mata tana kau da kai ta ce ka yi haƙuri. Bai ce komai bai fakin ya fito ya ce fari ko baki? Cikin kulewa ta ce me zan yi da fari? Baki nake so. Juyawa ya je siyo mata irin wanda yake hawa fuskar mata. Jefa mata ya kan cinyar ta ya figi motar suka yi gaba. Hararsa ce ta gefe duk da ta san ba gani zai ba. Saura kuma idan mun je ki yi wa iyaye na rashin kunya. Domin na san halinki. Banza ta da shi kamar bata ji abin da ya ce ba har suka karasa ƙofar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.